Babu abin da yake hannunsa. Bai mallaki komai ba na gudanar da duniya. Babu komai a hannunsa na mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi ma bawa ne na Allah, yana roƙo ne a wajen Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran.
Wasu ciwo. To amma dai magana ta gaskiya, ku zamanto ambassador na Shehu Ibrahim. Kar wasu gaskiya ne kila za ta yi wa wasu ciwo. To amma dai magana ta gaskiya, ku zamanto ambassador na Shehu Ibrahim. Kar wasu su je suna aikin da za su jawo ana zagin musulunci da shi, ana taba mutuncin manzon Allah, ana taba Shehu Ibrahim. Wannan shine kira na ɗaya. Kira na biyu, kira na biyu, wannan kira na uku a gurguje. Kun san halin da ake ciki ko? Halin da ake ciki, an shigo wani zamani da sunan tauhidi, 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 amma kuma wai tauhidin sai a ce maka karka riƙe, karka nemi taimakon wanda ya zo da tauhidin. Eh.
Wanda Allah ya kara lafiya.
To, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A mun riga mun ba da amsa ga manya-manyan mushrikan, manya-manyan mushrikai masu kira zuwa ga bautar wani Allah da rusa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da koyawa mutane shirka. Duk mun gama da su da taimakon Allah da ƙarfin Allah. Mun rusa manya-manyan gumakan, mun gama da manya-manyan 'yan iskan da suke koya wa mutane shirka da kafirci. Da haka irin waɗannan 'yan ƙanana-ƙananan ƙananan 'yan iska su ma suka yi magana, su ma za mu ba su amsa, saboda har yanzu cikin mutane akwai wawayen da suke sauraron irin waɗannan. Ina ba da muna fahimta. Wannan shine kawai abin da zai sa mu tsaya ba su amsa. Wannan shine abin da kawai zai sa mu tsaya ba su amsa. Bari mu bi shi wannan yaro daki-daki, ku ji abin da ya tsotsa daga wajen su ra'asul jarima, abin da ya tsotsa na shirka da muguwar aƙida ta kafirci da suka tsotso daga shehunnansu, aƙidar bautar annabawa da manzanni koma bayan Allah, aƙida ta shirka da kafirci. Bari ku ji yanda yaron yake amayar da abin da ya tsotsa. Yaron yake amayar da abin da aka shayar da shi.
Dai magana ta gaskiya, ku zamanto ambassador na Shehu Ibrahim. Kar wasu su je suna aikin da za su jawo ana zagin musulunci da shi, ana taba mutuncin manzon Allah, ana taba Shehu Ibrahim. Wannan shine kira na ɗaya. Kira na biyu, kira na biyu, wannan kira na uku a gurguje. Kun san halin da ake ciki ko? Halin da ake ciki, an shigo wani zamani da sunan tauhidi, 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 amma kuma wai tauhidin sai a ce maka karka riƙe, karka nemi taimakon wanda ya zo da tauhidin. Eh.
A'a, wannan tauhidin da ya karantar da mu cewa har wanda ya zo da tauhidin shi ma ba a haɗa shi da Allah, ai ayoyin Alƙur'ani ne. Ai ayoyin Alƙur'ani ne. Ai wanda ya zo da tauhidin, ai daga kansa aka fara. Ai da za a yi tauhidin daga kan wanda ya zo da tauhidin ayoyin Alƙur'ani suka fara. Idan baka sani ba. Allah ta'ala ya ce qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah walau kuntu a'lamul ghaib lastakthartu min alkhair wama massani su in ana illa nadhirun wa bashirun liqaumin yu'minun. Wanda ya zo da tauhidin shi Allah ya fara yi wa umarni, qul, ka ce wa mutane, Ƙul, ka gaya wa mutane kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka gaya wa al'ummarka, ka gaya wa mutane, la amliku li nafsi naf'an wala darran. Ka gaya musu kai ma baka iya amfanar da kanka, baka iya cutar da kanka. Kai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, a matsayinka na fiyayyen halitta, a matsayinka na shugaban annabawa jagoransu, a matsayinka na wanda ya fi soyuwa zuwa ga Allah cikin halittunsa, ka gaya musu cewa baka kai matsayinka mallaka wa kanka amfanarwa ko cutarwa ba. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran. Ban mallaka wa kaina in amfanar da kaina ko in cutar da kaina ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. To shi Qur'ani da ya fara tauhidi, ai daga kan manzon Allah aka fara sallallahu alaihi wasallama. Wai ka ɗauka daga kan Burema Inyas da sauran shehunnanku waɗanda kuke bauta koma bayan Allah, daga kansa aka fara zancen babu abokin tarayya tare da Allah?
Daga kan manzon Allah aka fara sallallahu alaihi wasallama, daga kan fiyayyen halitta wanda ya fi kowa daraja, daga kansa aka faɗi cewa ba abokin tarayya ba ne ga Allah, bai mallaka wa kansa ba bare mallaka wa wani. Qul la amliku li nafsi, ban mallaka wa kaina naf'an wani amfani ba a faɗin duniya, wala darran ko wata cutarwa, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Ni ma bawan Allah ne, ni Annabi Muhammadu, ni ma bawan Allah ne, ba abin da na mallaka wa kaina sai abin da Allah ya ga dama. To in ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama a karan kaina ban mallaka wa kaina amfani ko cutarwa ba sai abin da Allah ya ga dama, to ya za in mallaka wa wani? Har a koya mana cewa wai ana kiran manzon Allah koma bayan Allah, har a koya mana cewa za mu roƙi biyan buƙatunmu daga wajen wani Allah. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Har a tashi alkiyama wallahi babu wani mushiriki da zai iya kawo mana hujjar cewa za mu bar Allah mu roƙi wani. In dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, aqidar mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine la yamliku li nafsihi naf'an wala darran. Aqidar da Qur'ani ya karantar da mu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama baya iya amfanar da kansa ko ya cutar da kansa sai abin da Allah ya ga dama. In dai wannan aqidar Alqur'ani ya karantar da mu game da manzon Allah, kuna tunanin za mu je mu roki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Bayan Qur'ani ya karantar da mu cewa shi karan kansa bai mallaka wa kansa cutarwa ko amfanarwa ba. To da haka wanda ya zo da tauhidin, ai ta kansa tauhidin ya fara sallallahu alaihi wasallama. Yace walau kuntu a'lamul ghaib, ka gaya wa mutane cewa da ka san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na san gaibu to da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma massani su, da babu wani abun cutarwa da zai taba ni, da ba zan bari in samu wata matsala ba a tsawon rayuwata. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha gwagwarmaya, ya sha faɗi tashi, saboda babu abin da yake hannunsa. Bai mallaki komai ba na gudanar da duniya, babu komai a hannunsa na mulkin Allah subhanahu wataala. Shi ma bawa ne na Allah, yana roƙo ne a wajen Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, ban mallaka wa kaina cutarwa ko amfanarwa ba, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya ga dama. Walau kuntu a'lamul ghaiba, da na san gaibu, lastakthartu min alkhairi, da na yawaita wa kaina alkhairi, wa ma massani su, da babu wani abun cutarwa da zan bari ya taba ni. In ana illa nadhirun. Ka gaya wa mutane, Allah ya ce wa manzon Allah ka sanar da mutane kai ba kowa ba ne face manzo ne mai gargaɗi, wa bashirun, kuma mai albishir, liqaumi yu'minun, ga mutanen da suka yi imani, suka sallama, suka yi imani da Allah da ranar lahira. Waɗannan ai musu gargaɗi, ai musu albishir. Mutane baki ɗaya su kuma ai musu gargaɗi, wato waɗanda ba suka kafirce su gargaɗi ne kawai nasu, waɗanda suka yi imani su kuma suna da gargaɗi, suna da bushara. Ina ba da muna fahimta yan uwa musulmi. To da haka bari ku ji abin da yaron yake faɗa na aƙidin da ya tsotso na shirka da kafirci, bari ku ji.
Ai in ka isa cewa annabi za ka yi, to annabi ba na son taimakon ka, Allah da ka zo da shi ba na so. Sai ka bar ma annabi Allah, sai ka bar wa annabi zakkansa, sai ka
Ku ji jaki, ku ji jaki, ku ji jaki. Ya riga ya tsotsi shirkar, an koya masa shirka da kafircin, ya shiga jinin jikinsa. Idan muka ce ba ma neman taimakon kowa sai Allah, idan muka ce Allah shine abin kaɗaitawa da ibada, al-isti'anatu wal-istighasatu ibada. Idan muka ce al-istighasa, neman agaji da neman taimako ibadu ne, Allah kaɗai ake yi wa. Wannan mun rungumi addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mun yi imani da manzon Allah, ko kuma mun ƙauracewa abin da manzon Allah ya zo da shi? Mun ƙauracewa abin da manzon Allah ya zo da shi, ko mun rungumi abin da manzon Allah ya zo da shi? Idan wannan shine abin da manzon Allah ya zo da shi, cewa a kaɗaita Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, laysa laka min al-amri shay, Idan wannan shine abin da manzo Allah ya zo da shi, cewa har shi karan kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama laysa lahu min al-amri shay, babu wani abu da yake hannunsa, babu wani abu na mulkin Allah da yake hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai aqidar musulunci shine qul la amliku li nafsi naf'an wala darran, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai mallaka wa kansa amfanarwa ba bare cutarwa, bare ya mallaka wa wani. Idan wannan shine musulunci kuma muka runguma, za a ce mana to shikenan ku daina sallah, ku daina zakka, ku bar wa annabi sallarsa, ku bar wa annabi azuminsa. Mu da muka runguma aqidar da manzon Allah ya zo da ita, ai sai dai mu ƙara rungumar sauran. Kai jaki da aka koya maka wannan shirka, aka tarbiyyantar da kai akan wannan kafirci, ai kai ne za mu ce in baka yarda da tauhidi ba to ka ajiye sauran ayyukan domin ba su da amfani. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Duk abin da ka aikata matuƙar babu tauhidi, Allah zai rusa shi. Allah zai rusa ayyukanka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Duk abin da kai na ibada da ayyukan alkhairi, matuƙar babu tauhidi to Allah zai rusa. Kai mushriki kai ne za a ce ka bar sallah, ba wai wanda ya ce zai kadaita Allah shine za a ce to ya bar sallah ya bar zakka ba. Ina ba da muna fahimta jama'a. Ba wai wanda ya ce zai kadaita Allah ya rungumi tauhidi shi za a ce ya daina sallah ba. A'a, wannan ai shi ya ga ta sallah. Ai wanda ya ce zai kadaita Allah, wanda ya rungumi tauhidi, ai shi yanzu ya fara sallah, shi ya ga ta azumi, shi ya ga ta zakka, saboda ya rungumi sharaɗin karɓar waɗannan ibadu. Amma mushriki da ya ce zai sanya wa Allah kishiya, zai roƙa daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to kaga wannan ai shi ba zancen yayi sallah ko yayi azumi ake ba, ana zancen yayi imani ne da Allah, ya rungumi addinin musulunci.
Baro annabi azumi, amma daga ka kai sallan annabi, ka karɓi zakkan annabi, ka karɓi hajjin annabi, ai ya gama da kai. Ai kullum a cikin taimakon ka yake.
Yawwa, ya ce da zarar ka karɓi sallar annabi, ka karɓa zakkar annabi, ai ya gama da kai, kullun a cikin taimakon ka yake. A amsa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allah ya aiko ya kawo mana addinin musulunci, shi Allah ya aiko ya kawo mana tauhidi, shi Allah ya aiko ya kawo mana sallah, shi Allah ya aiko ya kawo mana zakka da azumi da sauran ibadu baki ɗaya. Idan aka ce neman taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ana nufin wato wai addinin musulunci yanzu da muke bautar Allah da shi wai ba manzon Allah ne ya kawo mana ba, ko mu ce manzon Allah bai mana wani amfani ba, bai isar mana da sako ba, ba mu amfana da shi komai ba. A'a, wannan irin fahimta ce, wannan irin hauka ne. Akwai wani musulmi da yayi imani da Allah, yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yayi imani da addinin musulunci, zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai da amfani a wajensa, bai masa komai ba? Wa ya kawo maka alqur'ani? Wa ya zo maka da sunna? Wa ya karantar da kai musulunci? Ai ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Ai ba abin da za mu yi wa manzon Allah sai salati. Babu abin da za mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai salati, shine jinjina da yabo na wannan addinin musulunci da ya zo mana da shi ya karantar da mu. Ina ba da muna fahimta. Kuma duk abin da za mu yi na ibada har a tashi alkiyama, duk abin da za a yi aiki da shi na musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da kwatankwacin ladan adadin musulmin duniya har a tashi alkiyama, domin shi ya zo musu da musulunci, shi ya karantar da su musulunci. Maganar da ake in kaji ana zancen neman taimako, ana zancen Allah kaɗai ake kira lokacin da ake neman yaye bala'i, ko lokacin da ake neman taimako cikin wani al'amari wanda ba mai ikon ya taimaka sai Allah. Allah kaɗai za a roƙa ko ana roƙon manzon Allah? Ka ji fa maganar da ake yi. Amma da ke waɗannan 'yan iska tantirai waɗanda suke wahalar da jahilai, suna wahalar da jahilai wahalarwa sosai, domin Kun ji abin da yake cewa ai. Ana maganar cewa Allah kaɗai shi ake roƙo biyan buƙatu, Allah kaɗai ake neman agajinsa cikin musiba. Yana nuna musu cewa ana maganar cewa manzon Allah bai da amfani ne, bai amfani al'umma komai ba. Wai dan haka idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka yadda ya zo maka da sallah, ya zo maka da zakka, to ai ya gama da kai, ai ya taimake ka. To cewa aka dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taimake mu ba? Cewa muka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kawo mana musulunci ba? Cewa muka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai amfane mu ba? Ba wannan maganar ake ba. Ana maganar manzon Allah ya amfane mu, ya taimake mu. Cikin taimakon da ya mana, ya koya mana kaɗaita Allah, har shi karan kansa bai kai mu bauta masa ba tare da Allah. To kaji taimakon da manzon Allah ya mana. Manzo Allah ya koyar da mu qul la amliku li nafsi naf'an wala darran. Manzo Allah ya amfane mu, ya taimake mu, ya koya mana cewa babu komai a hannunsa cikin mulkin Allah. To kaji taimakon da manzo Allah ya mana. Ya ɗora mu akan tauhidi, yayi ruko da hannayenmu, ya nuna mana kaɗaita Allah subhanahu wataala da bin Allah. To wannan shine taimakon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mana, ya haska mana addinin musulunci, ya nuna mana aƙida ingantacciya, ya tsoratar da mu daga shirka, ya hana mu musanya wa Allah kishiya. Ya zo mana da alƙur'ani, alƙur'ani ya nuna mana cewa babu abokin tarayya tare da Allah cikin ayyukan Allah. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran. Qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Laysa laka min al-amri shay. Manzo Allah ya taimake mu, ya zo mana da alqur'ani, alqur'ani ya mana bayanin cewa manzo Allah bai da komai cikin abin da Allah ya mallaka. Kuma Qur'ani ya bayyana mana cewa kiran manzon Allah koma bayan Allah shirka ne, kafirci ne. To kaji taimakon da manzon Allah ya mana. Muna cewa jazallahu nabiyana Muhammadan khaira ma jazallahu nabiyyan an ummati. Jazahu Allahu anna khairan. Allah ta'ala ya biya shi da sakamako mafi girman sakamakon da Allah yake bawa annabawa idan sun isar da sako zuwa ga mutanensu. Manzo Allah ballagar risala, manzo Allah ya isar da sako. Ya isar da sako, ya karantar da mu, ya amfane mu, ya karantar da mu cewa babu abokin tarayya tare da Allah cikin ayyukansa. Ya koya mana cewa shi ba abokin tarayya ba ne ga Allah. Duk wanda ya kira manzon Allah koma bayan Allah arne ne, mushriki ne. To wannan shine taimakon da manzon Allah ya mana. Manzon Allah yayi mana taimako, ya nuna mana cewa kiransa koma bayan Allah shirka ne. Wani mutum cikin Musnad na Imam Ahmad ya zo ya ce wa manzon Allah ma sha Allahu wa shi'ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce aj'altani lillahi niddan, aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu wahda. Sai ya zo wani mutum ya zo ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma sha Allahu wa shi'ta, abin da ka so, abin da kai nufi, abin da kai nufi shi ya faru, abin da Allah yayi nufi kai nufi ya faru. Manzo Allah ya ce qul ma sha Allahu wahda, ka ce abin da Allah yayi nufi shi kadai, kada a sanya ni kishiya ga Allah subhanahu wataala.
Ku riƙe ka'ida ce sananniya ma'rufiya guda ɗaya, duk wanda baya son taimakon annabi arni.
A'a, yanda magana take shine duk wanda ya nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah arne ne. Eh, neman taimakon manzon Allah wannan shine kafirci, shine ridda, shine shirka. Saboda neman taimakon ibada ce cikin ibadu waɗanda ba wanda ake yi wa sai Allah subhanahu wataala. Ba wanda ake neman taimakonsa lokacin yaye bala'i, lokacin biyan buƙata, babu wanda ake kira a nemi taimakonsa sai Allah subhanahu wataala. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi, babu batacce sama da wanda ya zauna yana kiran wani koma bayan Allah, yana roƙonsa biyan buƙata. Ko da manzon Allah ya kira, yayi shirka, ya zama batacce duniya da lahira.
Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan, nakiratun fi siyaqin nahi tufidul umum. Allah ya ce wa annal masajida lillahi, masallatai na Allah ne, fala tad'u ma Allahi ahadan, kada a kira wani tare da Allah subhanahu wata'ala. Kada a kira wani tare da Allah subhanahu wata'ala. Fala tad'u ma Allahi ahadan, ba wanda ake kira a roƙe shi biyan buƙata tare da Allah, ko wane ne, ko manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta, idan ka kira shi tare da Allah, arne ne kai, wallahi mushriki ne kai, wallahi kayi shirka, wallahi ka kafurta daga addinin musulunci, wallahi baka da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka yaki addinin manzon Allah, ka fita daga aqidar manzon Allah. Wannan abu shine aqidar manzon Allah, cewa manzon Allah bai kai a bauta masa ba, ba a roƙonsa tare da Allah. Wannan ita ce aqidar manzon Allah, ita ce karantarwar manzon Allah. Duk ɗan iskan da ya koya maka cewa ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama koma bayan Allah, ana neman biyan bukatu daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya koya maka shirka, ya ɗora ka akan abin da zai raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Kar ku ji shakka akan haka. Na ga garka yadda ka je wani waje ana ce maka to wannan abun ka'ida ne, mu mun sani tauhidi ya koya mana ba a neman taimako annabi, duk wanda ya gaya maka arne ne kuma yana
Wannan jakin yaro, wannan jakin yaro. Idan aka ce ba a neman taimakon kowa sai Allah, wannan shine kafirci. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah kai kadai muke neman taimakonka, kai kadai muke bauta, kai kadai muke neman taimakonka. Wannan shine kafirci. Neman taimakon wani Allah subhanahu wataala shine musulunci. Sanyawa Allah kishiya shine musulunci.
So ya arnantar da kai ne, yana so ya arnantar da kai ne. Ku nemi taimakon annabi cikin ƙarami, cikin babba.
Kun ji? Ku nemi taimakon annabi. Kun ji abin da yaron yake karantarwa, yake yaɗawa cikin al'umma. To mu waɗannan ƙananan 'yan iska gaskiya ba ta su muke ba. Mu manya-manyan 'yan iskan muke magana, waɗanda suka rubuta shirkar da kafircin, suka wallafa, suka kuma yaɗa waɗannan aƙidu nasu na shirka da kafirci a cikin al'umma a rubuce. Amma don wani ɗan iskan yaro yana neman abinci, yana neman abin da zai sa a abin a baki, ana amfani da su a social media, karnukan waɗannan 'yan iska. Kun ga mu ba abin nan ba ne wannan. Mu abin da ya dame mu su ne waɗannan manyan. Waɗannan manyan, amma waɗannan ƙananan, duk waɗannan 'yan iska, mu ai ba su ne damuwar mu ba. Ba su ne damuwar mu ba. Ga wannan littafin nasu na Ad-Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, ga abin da suka rubuta. Idza masaka zamanu yawman bi dhaymihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri aghithka faqad daqa az-zamanu bi ahlihi fayatika bil altafi fi mu'zam al-amri wa yakshifu kull al-karbi anka bi himmatin alat fawqa aflaki samawati wal badri wa ya'tika bil khairati min kulli janibin wa yadfa'u anka al-karba fil barri wal bahri. Kunji? Idza masaka zamanu yawman bi dhaymihi. Ku gane waɗannan yan Tijaniya, waɗannan mushrikai suna farawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin idan aka sallama musu akan cewa ana roƙon manzon Allah koma bayan Allah, to daga nan za su shigo da Tijjani, su shigo da Burema Inyas, su shigo da duk wani tsinannen shehi da suke da su jagora na shirka na kafirci. Ina fata muna fahimta. To da haka nan idan sun riga an wuce wancan, to shikenan ga su Tijjani ma. Wai idza masaka zamanu yawman bi dhaimihi, idan ka tsinci kanka a wata rana cikin ranaku a cikin bala'i, a cikin tsanani, a cikin wani zalunci, fanadi ayati jani ya wahid al-asri, ka kwalla ihu, kai kira, ka kira Shehu Tijjani, ka ce masa ya wahid al-asri aghithni, ka ce Tijjani ka kawo min agaji, faqad daqa zamanu bi ahlihi, ka ce masa jama'a suna cikin kunci, Tijjani a kawo mana agaji.
Fa ya'tika bil altafi fi mu'zamil amri. To nan take Tijjani zai kawo maka ɗauki, ya yaye maka bala'i, ya gusar maka da damuwar da kake ciki. Wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin. Duk wani bala'i, duk wata musiba da kake fama da ita, to Shehu Tijjani zai ƙwace ka daga wannan bala'i, zai kuma kawo maka sauƙi. Bi himmatin, yana da himma sosai wa Shehu Tijjanin, yana yi original ne. Alat fawqa aflakin samawati wal badri, yana da himma mai ƙarfin gaske. Da haka ka kira shi kawai in dai ka shiga cikin bala'i. To kaga sai mu ce musu a ilahum ma Allah amma yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Waɗannan mushrikai ne. A ilahum ma Allah yan Tijaniya, yanzu akwai wani wanda za a kira tare da Allah? Akwai wanda za a kira shi ma ya zama Allah, ana roƙonsa biyan buƙatu koma bayan Allah? A ilahum ma Allah amma yujibul mutarra idza da'a. Yanzu wa yake amsa addu'ar mabuƙaci mai tsananin buƙata, wanda ya shiga cikin matsanancin bala'i ya rasa yanda zai yi ƙaƙa na kayi? Wa yake iya yaye masa bala'i idan ba Allah ba? Wane ne zai iya yaye bala'in wanda ya tsinci kansa cikin bala'i idan ba Allah ba? Wa yakshifu su, wa ke gusar da damuwa da bala'i idan ba Allah ba? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah? A ilahum ma Allah? Akwai wani Allah, akwai wani abun bauta tare da Allah? Yace wa yakshifu kullal karɓi anka bi himmatin. Su Shehu Tijani shine Allah. Wa ya'tika bil khairati min kulli janibin, zai kawo maka alkhairai ta ko ina. Wa yadfa'u ankal karɓa fil barri wal bahri, a cikin ruwa kake ko a teku, Shehu Tijani suka ce zai kawo maka ɗauki kuma ya ƙwace ka daga duk wani bala'i da ka tsinci kanka a ciki. Shine nan a shafi na 90 daidai a juz'i na ɗaya a wannan littafi mai suna Ad-Durratul Kharida Sharhul Yaqutatul Farida, wani ɗalibin Shehu Tijani yake cewa wai lokacin da ya zauna a garin Fas, lokacin da ya ce wahina azma'tu safar min Fas والرجوع إلى بلدي أتيت مشايخي بقصد توديعهم وطلب صالح الأدعية منهم. Yace lokacin da ya gama karatunsa a garin su Shehu Tijjani Fas a Maroko, lokacin da ya gama karatunsa a Maroko zai fito ya bar garin, to sai ya zagaya yana gaida shehunnai, yana musu sallama dan su masa addu'a kuma su masa wasiya. Yace li talabi salihil adiyati minhum wal wasiyya li bima yanfa'uni Allah ta'ala bihi ala al'adati fi dhalika. Yace sai na dinga zagayawa ina wa malaman garin sallama, ina neman na farko su min addu'a Allah ya sauke ni lafiya, sannan kuma su min wasiya da abin da zai amfane ni. Yace wa min jumlati man ataitu min al mashayikh, daga cikin shehunnan da naje na samu da zan bar garin Fas, shehunnan da naje na nema su min wasici, bidhalika alqasd as-sayyid al-mazkur anifan, akwai shi wannan shehin da aka ambaci sunansa a shafin da ya wuce. Fakana min wasiyatihi li, daga cikin wasiyar da ya min an qala li, ya ce min idza kunta fi shiddatin, duk ranar da ka tsinci kanka a cikin tsanani wa dhiqin da matsi, fastaghith bi hadha ar-rajul, to ka nemi agajin Shehu Tijjani, ya'ni ash-shaykh radiyallahu anhu, yana nufin Shehu Tijjani. Wa akkada alayya fi zalika, ya ƙarfafa min wannan magana, ya ce lallai in ka tsinci kanka a cikin bala'i ba wanda zaka roƙa sai Shehu Tijjani. Fasafartu ila baladi, ya ce shikenan sai na koma garinmu. Summa safartu min baladi ba'da zalika qasidan hajja baitillahi alharam. Bayan wasu shekaru kuma na taso zan tafi aikin hajji daga garinmu. Farakibtul bahar, na haukan kwale-kwale. Fakana min qadarillahi ta'ala an takassarat bina safina. Allah ya kaddara muka samu wani bala'i, wannan kwale-kwale namu jirgin ruwa ya karye. Allati kunna fiha, jirgin ruwan da muka hau. Qala ya ce fa baqitu ana wa unasin nahwa sab'a, mu bakwai muka tsira. Fa hamalatna ba'du alwahi safina, sai wasu itatuwa ko katakwaye na wannan jirgi suka ɗauke mu, wato muka makale jikin wani ɓangare na katakon wannan jirgi, hattar tafa'at lana jaziratun bi wasatil bahr. Waɗannan katakwaye suna ta yawo da mu a teku har muka hango wani tsibiri a tsakiyar teku. Fatahamalna ilaiha wa jalasna nantazirul maut la yukallimu ahadun minna ahadan. Har waɗannan katakwaye suka kai mu kan wannan tsibiri a tsakiyar teku, muka kwasa muri muka zauna akan wannan tsibiri muna jiran mutuwa, saboda ruwa gaba ruwa baya, babu wato hanyar tsira, ba abinci babu abin sha. Fa baina ana ufakkiru idh alqa Allahu ta'ala bi bali madinata Fas wal fuqaha alladhina kuntu aqra'u alaihim. Wannan ɗalibin Shehu Tijjani ya ce ina zaune kawai sai na tuno da garin su Shehu Tijjani, sai na tuna da shehunan da na karatu a wajen su a garin su Shehu Tijjani. Fa waqa'atil wasiyatu bi bali, kawai sai na tuna da wasiyar da aka yi min cewa in na tsinci kaina cikin bala'i in kira Shehu Tijjani. Fastaghathtu bishaykh, kawai sai na ɗaga hannu na kira Shehu Tijjani na roƙe shi. Wa ana fi zalika alhal, muna kan wannan tsibiri kawai sai na kira Shehu Tijjani. Fa akhadhani shibhu sina, sai dan gengedi ya kama ni. Wa idza bi shaykhi, kawai sai Shehu Tijjani ya bayyana radiyallahu anhu, ya bayyana kawai. Wa waqafa amami, ya tsaya a gaban mu a cikin wannan tsibiri da muka abin nan. Wa qala li, ya ce min qul ya aliman bil altafi najjina mimma nakhaf. Shehu Tijjani kawai ya bayyana ya ce ga addu'ar da za ku yi yanzu za ku fita. Qala ya ce fantabahtu, kawai sai na farka. Wa ana aquluha, ina faɗin wannan magana da Shehu Tijjani ya ce in faɗa. Falam nalbas illa qalilan, ba mu jima ba 'yan mintuna. Wa idza bi safinatin zaharat lana, kawai sai ga wani jirgi ya bayyana ya doso inda muke. Fa zaharat ashkhasuna li ra'isiha, wanda yake jagorancin wannan jirgi ya hango mu. Fa qasadal jazirata, kawai ya nufo inda muke. Wa hamalana, suka ɗebe mu. Wa sara bina, suka tafi da mu. Hatta anzalana haythul amnu wal min al barri, hatta anzalana haythul amnu min al barri, har suka kai mu inda muka samu aminci na doran ƙasa. Qala ya ce fa arrakhtu zalika al yawm, sai na rubuta tarihin wannan rana, ranar da wato Shehu Tijjani ya bayyana a tsibirin nan ya cece mu. Walamma raja'tu ila Fas, da na koma Fas, sa'altu an Sheikh radiyallahu anhu faqila li mat. Na tambaya nace ina Shehu Tijjani, faqila li, sai aka ce min mata, ya mutu. Fa sa'altu an tarihi wafatihi, sai na tambaya nace yaushe Shehu Tijjani ya mutu radiyallahu anhu. Fa alfaitu al-yawma alladhi waqa'a lana fihi ma waqa'a wa shahadtu fihi tilka al-karamata al-azima, huwa al-yawm as-sabi' min wafatihi radiyallahu anhu. Yace sai na ɗauki date ɗin abin da ya faru da mu a teku da kuma date ɗin mutuwar Shehu Tijjani, sai na ga ashe ranar da Shehu Tijjani ya bayyana akan teku ya tseratar da mu daga wannan yanayi da muke ciki, ashe ranar ma nan kwanansa 7 da mutuwa kenan. Kwanansa 7 da mutuwa a garinsu. A ranar da ya cika kwana na 7, a ranar mu kuma ya tseratar da mu a teku. Yace unzur fa fihal gunya, ya ce ka duba wannan karama, akwai abin mamaki a cikinta. To da haka sai ya gaba ya ce idza masaka zamanu yawman bi dhaimihi, duk ran da ka tsinci kanka a cikin wani bala'i, a cikin wani tsanani, fanadi, to kawai kai kira, ka kira Shehu Tijjani ka ce aya Tijjani ya wahidal asri aghithni faqad daqa zamanu bi ahlihi. Kawai ka kira Shehu Tijjani ka ce masa Shehu Tijjani zo ka ƙwace ni, bala'i yayi bala'i, jama'a suna cikin tashi hankali, dan haka Shehu Tijjani ka kawo min agaji. To kun ga nau'uka na shirka da kafirci. Mu da waɗannan manyan mushrikai, na cikin Ad-Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida, da irin wannan Fathur Rabbani fi ma yahtaji ilayhi al-Muridu Tijani, irin waɗannan aqidu nasu na shirka da kafirci da aka riga aka rubuta su a littafi, mu su muke magana. Mu su muke magana. Amma dan wani ƙaramin ɗan iska ana turo wasu ƙananan yara social media Suna cewa mutane ana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai da Allah, ana roƙonsa biyan buƙatu, domin daga nan su samu damar shigo da shehunansu. Wannan mu ba zai dame mu ba. Wannan ba komai ba ne a wajen mu. Mu ga manyan ƴan iska muna da littattafansu a faɗin Najeriya ne. Wai ina ne ba mu jefa ƙalubale ba ne? Ina ne ba mu jefa ƙalubale ba? Wai Tijjaniya bata taɓa haifar wani ɗaɗan halal wanda zai iya tattaunawa da mu akan waɗannan abubuwan ba? Babu wani tsinanne da zai iya tattaunawa da mu a cikin ɗariƙar Tijjaniya akan waɗannan aƙidun nasu na kafirci? Babu wani shege a cikin Tijjaniya da zai taso ya zo ya kare mana waɗannan aƙidun na cewa ana kiran Shehu Tijjani a cikin teku bayan ya mutu da sati ɗaya? Idan jirgin ku ya karye a teku, kuka rasa inda za ku sa ranku, kuka ga mutuwa, kuka ga halaka, to Shehu Tijjani ake kira a cikin teku akan tsibiri, kuma Shehu Tijjani zai bayyana ya kawo jirgi ya kwashe ku. Ba wani tsinanne, ba wani shege mushriki dan Tijjaniya da zai bayyana ya tabbatar mana da wannan, dan mu tabbatar masa cewa mushrikan da manzo Allah ya yaka sun fi shi kyakkyawar aqida. Waɗanda Allah ta'ala ya ce fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din, fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Allah ta'ala ya ce waɗancan mushrikai sun kasance idza rakibu fil fulki, idan suka hau cikin teku, suka ga halaka, suka ga mutuwa, da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din, Allah kaɗai suke roƙo. Mushrikai ne fa arna, suna jira sai Allah ya tseratar da su tsandauri, sai sun samu tsira sun kuɓuta, sannan suke komawa shirka. Falamma najjahum ilal barri idahum yushrikuna, sai sun tsira daga wannan bala'i na teku sannan suke komawa shirka. Amma su ƴan Tijaniya a cikin tekun ma suke shirka. To kaga da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce alqa'idatu rabi'a anna mushriki zamanina aghlazu shirkan min al-awwalin. Da Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ce waɗannan mushrikai na Tijaniya su ne suka fi shirka sama da mushrikan da manzon Allah ya zamani da su. Kaga magana gaskiya ce, magana gaskiya ce. To gashi an rubuta, ba ga littafin ba, ga Ad-Durratul Kharida Sharhul Yaqutatul Farida. Wane ne cikin ɗariƙar Tijaniya zai iya tattaunawa da mu akan wannan? Rasul Jarima zai iya? Za a iya kawo mana Rasul Jarima mu tattauna da shi akan wannan? Ina ba da muna fahimta. Ga Al-Fatuhur Rabbani fi ma yataji ilaihi al-Muridu Tijani. Akwai wani shege a Tijaniya wanda za mu iya tattauna da shi akan waɗannan aƙidu nasu na shirka na kafirci? Akwai jama'a? Akwai wanda zai iya amsa wannan? Babu, babu, babu. Da haka mu Tijaniya fa mun riga mun gama da ita. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu, mun gama da ita. Kuma matuƙar muna numfashi, to wallahi wannan shirka da iskanci da kafirci, to da taimakon Allah da ƙarfin Allah ya zo ƙarshe. Eh, da taimakon Allah da ƙarfin Allah ya zo ƙarshe. Jama'a, nan za mu dakata. Eh, nan za mu dakata. Za ku ji silsilar karatuttukan da za mu ɗauko a wannan sati mai shigowa insha Allah ta'ala. Za ku ji mu tafe da silsila ta karatuttukanmu. Za mu ɗora inda muka tsaya da taimakon Allah da iyawarsa. Kafin mu tashi za mu iya ɗaga waya ɗaya ko biyu. Kafin mu tashi za a iya kiran mu, amma WhatsApp call za a kira.